Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni ya kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Duniya curin ƙasa ce, wani in yana ce, to sai ya dace. Ɗan adam kuma sai ya mance halin da ya ce, shi kuntata ce.
Bawan Allah.
Na?
Wai, ba kai ne Fahad ɗan gidan Alhaji Sada ba? Ni ko gamo ne na fara gani gani ba sani ba.
Ka ga ɗan mari. Ni ne.
To, Fahad. Ya da. Me ka ƙauyen mu?
Neman maɓuya na zo garin nan wallahi.
A? Duk duniya ƙarshen da ka ɓuya sai ƙauyen mu. Anya ba bita da kulli kake min ba kuwa?
Haba ɗan mari. In ban da kai ai ni ya kamata in faɗi wannan maganan. Saboda kar ka manta ni ne nan jami'an tsaro suke nema ba kai ba.
Haka ne.
Haba amma ka wani zo ka wani cakume ni.
Amma ina zuwa. Fahad, kuma ka tabbatar ba sharri kake bina da shi ba?
Haba ɗan mari. Ni ban ko a labari ban taɓa samun sunan garin nan ba. Balantana in yi tunanin a garin nan kake. Abin da nake zo da kai ɗan mari.
Eh.
Ka rufa min asiri dan Allah.
A'a. Ai an zo wajen. To tun da haka ne mu haɗu mu rufa junanmu asiri. Duk da dai ni ban ci ban kowa ba. Hasali ma ni nake bin Alhaji Sada kuɗi na tuƙi. To amma ka ganin nan duk wata harƙalla da za a ci jami'an tsaro sun sa hannu a ciki to ni tsoron sa nake ji. Yawwa. Eh. Ci gaba da harkokinka. Ni ma ci gaba da ba kare bin da mu. Eh, ba kare bin da mu. Ina ga maka zancen nan. Kuma yadda nake ga maka zancen nan kake jin zancen nan. Ka ji mun dafa. Wane ne mun dafa? Wane ne mun dafa?
Eh?
Ina mun
Na?
Mun dafa? San fa nan mun dafa?
A'a. Ina jikin motata ko kun iso ne? Ok, to ba matsala, Allah ya kawo ku lafiya.
Tukur, ina madafan kuma? Ko ya ji wahala ne ya jefar da bokitin ya gudu?
Ba gujaye ba. In muna neman wa kanmu zaman lafiya sai mun kore shi da kanmu.
To me ya faru kuma?
Wato, Mustapha ba shi da gaskiya. A taƙaice ma ɓoye mana sunansa yi. Sunansa Fahad ne, ba Mustapha ba.
Allah ko?
Ni fa na gaya maka wannan magana fa. Allah ne ya nufe ni da ɓuya. Na ji suna tabbatin laifuffukan da suka yi a birni ake neman su.
Wannan ai matsala ce mai sauƙin magancewa. Kawai abin da za mu yi, mu haɗa mutane a garin nan kawai su kore shi tunda dama ba mu san shi ba zuwa yayi.
Tabbas Yadda ka faɗa ba shi da kowa. Amma abokanan cin mushensa su ne da garin nan.
Wa kenan? Waye abokin cin mushen nasa?
Ɗan uwanka mana, ɗan mari.
Ɗan mari?
Ai in gaya maka Fahad, duk abin da kaga ya sa Alhaji Sada gudu ya ɓuya, abun nan babba ne.
Ɗamari, ina mai tabbatar maka wannan magana ba ƙaramin magana ba ce. Kar ka manta fa EFCC da kanta suka zo suka rufe gidan Alhaji tare da kamfaninsa. To mu suwaye? To mu suwaye da ba za mu gudu ba?
To ai musamman ma kai da Gali, saboda ku ne direbobin motar da kuka ɗebi mutane a cikinta ko kashe tashar da aka damfare su.
Damfara fa ka ce?
Ƙwarai kuwa, to in ba damfara ba Fahad, ku koma mana ku buɗe ofis ɗin ku ci gaba da harkokinku. Ai ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce kuma ita sai ɓata.
A'a, ba damfara aka yi ba, matsala ce dai kawai aka samu.
To Fahad, ko ma menene da aka samu? To ai yanzu gashi kuna ji kuna gani zaman garuruwan ku ga gare ku. Ni ku ka ganin nan yanzu ko yanzu na ga dama zan iya koma birni.
A to yanzu ne na gane inda ka dosa. Kana so ka nuna min cewa kana jin tsoron 'yan sanda, shi yasa baka so ka koma garin. Amma ina so ka sani ɗan mari, duk garin nan an san ka tare da Alhaji.
Fahad, ka san me nake so da kai?
A'a, sai ka faɗa.
Ka iya wakinka. Ka ga ƙauye ba kamar birni ba ne. Ka ga ƙauyen nan? Tun da suka fahimci cewa taka ce ta kawo ka, ba wai baƙunta ka zo gidan wasu ba, to ido na kanka. Duk motsinka suna bibiya. Ina gaya maka zancen nan.
Haka ne.
Kiyaye.
Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya.
Ai Malam Fahad, ka ga rayuwar nan ba abin da yake bani tsoro irin yanayin da ake ciki yanzu. Haka kawai kuna tare da mutum ba ciwo babu komai sai ka ji an ce maka ya mutu.
Wallahi tallahi. Kuma yanzu abin da ake yayi kenan.
Allah ka samu cika da imani.
Amin.
Amma duniyar nan abin tsoro ne.
Amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam Fahad. Har an dawo? Sannun ku da dawowa.
Barista.
Na'am Alhaji.
Cikin motar nan babu ko ɗan ruwa ne haka in sha?
A bari in samu ɗan kanti nan gaba sai in karɓi
A ina za ka tsaya? Ba na jin ƙishirwa, ba na ji. Ba na ji.
Alhaji ai gaskiya fi sabilillahi kayi namijin ƙoƙari yadda kai beating brain ɗin mutane har ka zo haka.
Barista, ai wahalar da kare ya sha, kaga ya hai. In kura ce ina tabbatar maka sai da buzinta.
Amma Alhaji kamar baka da lafiya wallahi yadda kake sounding.
Barista, rashin lafiya ai kaɗan ma ka gani.
Alhaji ai gaskiya fi sabilillahi na yadda da brain ɗinka, na yadda da kwakwalwarka, yadda har kai beating brain ɗin security ka zo nan a ciki. Ai ba ma na jin ka Alhaji, na san you can make it.
Barista, daga Lagos zuwa nan gari ɗai-ɗai ne wanda ban tsaya na mai da kaina mahaukaci na kwana ɗaya ko biyu ba na baro shi. Kuma kaga wannan abun? Kawai mu gode wa Allah. Allah ne ya shiga lamarin nan. Ni Allah ne ya kare ni.
Gaskiya ne.
Amma fa na ci wuya.
Dole Alhaji.
Kai.
Ai ya kamata mu je ka huta.
Ina ganin alhaki. Ni nake ganin alhaki ganin idona. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwantar da hankalinka Alhaji. Ai
La haula wala quwwata illa billahi anil azim.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, Gare mu kar ta zama damuwa. Na ba da rayuwa don more duniya.
Nan ba shi kai ka kana.
Yawwa, bismillah.
Kasa
Bismillah Alhaji.
in gyara rayuwa.
Barista.
Lokaci ya kure kuma tare na ɗauka
Bismillah Alhaji, zauna zauna mana.
Ai, kafin zauna dai ai.
dama zan yi a duniya.
Ba fa ka da matsala fa. Kai Alhaji, Alhaji.
Amma barista, waje fa yayi kyau. Wannan wajen
Bismillah.
Kai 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 kai. Kai, barista. A'a. Barista, waje fa yayi ba. Yanzu nan ai wannan maɓoya ce mai kyau.
Ai Alhaji, ka kwantar da hankalinka.
Eh, yawwa.
Wannan gurin baka da matsala. Guri ne wanda gwamnati ta gina shi, ta keɓe shi saboda alƙalai idan sun zo yin nazari sai su zauna a nan ba tare da wani tashin hankali ba.
Ka ce 'yan tasha daga magarin mutane ba sa shigowa nan.
Ina, haba Alhaji, ni fa nake magana, ka kwantar da hankalinka.
Yawwa, kai. Ai maɓoya ce mai kyau.
Gurin nan da kake gani ba irin mutanen da ba mu ɓoye ba gurin nan.
Allah barista.
Billahi lazi.
Ta.
Alhaji.
Kai.
A'a, Alhaji. Anya ba za a kira likita ba? Na ga kamar ba ka jin daɗi.
Kai, ai barista, ina matuƙar buƙatar hakan. Saboda ni kaina wato sai da na sa haƙarƙari na kan katifan nan na tabbatar da cewar ba cikakkiyar lafiya ce da ni ba. Na sha wuya. Amma haka ba za ka haƙura ka ƙyale ni da wannan ciwon. Saboda ka san fuskan nan tawa ba fa kowa ake buƙatar ya ganta ba.
Ai, haba Alhaji, ai tun da ni kaina na kasa gane ka da ka sa face mask ɗin nan, ba wani mahaluki da ya isa ya gane ka. Duk sanin da nema fa Alhaji, da na ganka wallahi ban gane ka ba.
Kuma gaskiya ne.
A'a, ai ka kwantar da hankali. Tun da na ce ma ba mai gane ka, wani gama gari dan kawai ya ɗan ga glimpse ɗinka a TV ko kuma a jarida su gane ka, ai ba za su iya gane ka. Bari in je in dawo, ina zuwa minti 5 yanzu zan dawo.
Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ya kaina.
Haba daɗi. To yanzu inda irin cikin wannan yanayin nake ganin ka, ada na fi kowa jin daɗi.
Allah ko?
Ha, kana mamaki ne? Ai idan har za a ce kana tare da mutum amma kullum yana cikin damuwa, to ina so ka san cewa damuwar fa ta kasance ta ku biyu kenan. Saboda idan har ya kasance cikin hakan, to kai da shi waye zai ba wani shawara ta tunani?
Wato ɗazu na kira lauyan mahaifina ya zo har gida ya same ni. Na faɗa masa halin da nake ciki na damuwa a kan rashin sanin halin da mahaifina ke ciki. Shi ne sai ya faɗa min wani albishir.
Ha, alƙawari kuma na me kenan?
Cewar nan da kwana 3 insha Allah zan ga mahaifina.
Ah, masha Allah, alhamdulillah. Gaskiya ni ma na yi farin ciki da jin wannan albishir. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Kaga dole in kasance a farin ciki.
Gaskiya sosai.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, gare mu
Bismillah Allah.
A'a, barista, barista.
kar ta zama
Likita.
Barista, ana ta ma'amala, sai dai ka zo ka sai magani a famasi ka wuce. Eh, wai daman nan ne gidanka?
Ko da ke hannunka ya zama wannan. A ba nan ne gidana ba. Ni gidana yana nan baya ai.
Ayya. To yanzu ina mara lafiyan saboda in samu in sallame shi in wuce asibiti.
Yana ciki, muje.
Mu je. Barista, barista.
Likita.
Watan barista, akwai wani colleague ɗinka?
gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa.
Jikin shi yayi zafi, akwai zazzaɓi mai tsanani a jikin shi. Zan rubuta maka allura, a je a siya a famasi sai a kawo min saboda a samu mai jikinsa ya dan samu sauƙi ko?
Ok.
Amma likita, ina gani ba tare za mu je mu siyo ba kuwa?
Eh, gaskiya tafiyan mu tare kamar ba ta da wani amfani. Ka je ka kawo min alluran mu samu mu mai saboda ya samu sauƙi a jikin shi. Amma ya zaka bar shi da face mask, ga babbar riga, ga bargo, ga face mask, baka tunanin cewa jikinsa zai sake yin zafi? Wannan akwai ya kamata a cire mishi dan samu relief.
A'a, ai yana da ɗan matsala haki ne, yana haki sa ko ina yake sai ya sa wannan face mask ɗin shi.
Na ji ma kamar yana so ya magana da kai.
Eh.
Bari in jira ka a nan falo, idan kuka gama magana sai ka same ni.
To.
Amma da Allah a tabbatar da cewa an cire mai wannan face mask ɗin saboda numfashinsa yana haɗuwa kuma ga cikin ɗaki.
Ina ba zai yiwu ba ai, ko da yaushe shi da ita yake. Saboda ai ƙura ne.
Wannan wani likita ne mai surutu haka. Haba, surutun sai yayi yawa likita ba. Haba.
Wallahi tallahi.
Dama kuna mu'amala da shi?
A wajen aiki ba shi da wata matsala.
Ka ji shi ya cire face mask ɗin.
Eh mana, aka ji abin da na gaya masa ba. Ai cewa ne kana da matsala ta numfashi. Saboda kar gaba ma ya ce zai attempt cewa zai buɗe ma ko bana kusa.
Barista, kai yanzu ban san mutum ba sai ya kawo shi tun a haka yana magana a cire face mask ɗina. Kawai a banza ya je ya soka min ma wata allurar da ƙarshen ta kashe na zai yi. Ni ba.
Kai Alhaji, kai ga ka da san duniya, ga ku kuma da tsoron mutuwa. Ka san me za yi? Jira ni bari in je in same shi a falo.
Kai ka fa ka bashi.
Bari in je, ina zuwa. Kai ka fiye raki. Dakta, ina gani ya kamata mu je siyan maganin nan tare.
Na? To amma barista, kana ganin ya kamata a ce an bar mara lafiya shi kaɗai haka?
Ba matsala, mu je, mu je kawai.
To mu je a mota ta kawai.
Okay.
Eh.
Aikata gaskiya, ka girbi gaskiya, wataran sai labari.
Ka bar shi ya ci gaba da baccin shi. Zuwa an jima in ya tashi zai sake jin ƙarfi a jikin shi.
Okay.
Yanzu wannan bari mu je sai mu samu dustbin sai mu saka a ciki.
To mu je.
Abin nan.
To mu je, mu je doctor. Mu je, mu je.
Yawwa. Kaya, amma jikinsa alhamdulillah fa.
Alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah. To amma barista, za ka iya komawa fa wajen mara lafiyan nan saboda ka lura da shi. Ni ma zuwa an jima idan har na gama da wurin aikina zan dawo saboda in ga me yake buƙata idan zan sake ɗora shi a kai.
Okay. Alright, to ba matsala.
Godiya nake.
Sai ka dawo.
Na gode.
Okay. Alhaji, inna lillahi wa inna Alhaji, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji.
Alhaki ɗan kwikwiyo idan ya wuce ta kanka ba zai bar waninka ba.
Dakta, Allah da ya sa yana da rai.
Kwantar da hankalinka barista, da ransa. Daman akwai yiwuwar abin da ka gani a tattare da shi saboda jinin sai ya riga ya hau.
Yanzu dai da ransa da lafiyarsa dai.
Eh, yanzu haka ma bacci yake. Daga nan zuwa minti 30 zuwa awa 1 zai iya tashi ya watsake, ka ji shi yayi tashi dumurmur. Kuma ni kaina zuwa anjima insha Allah zan dawo saboda in zo in sake ganin yadda jikin nashi yake. Amma barista, me yasa ko da yaushe nake ganin sa da face mask? Ya kamata a cire shi saboda
Kamar masa ai yana da matsala ne na numfashi kamar yadda na gaya ma.
To amma barista, wannan abin ya matse shi sosai, numfashi ne.
A'a, kakka taɓa masa, zai iya rikicewa ne ga baki ɗaya. Dan an cire ɗin an gaba daidai ba. Akwai matsala, ka bar mashi kawai. Yana nan da su da yawa ake ta caccanja masa.
Face mask ɗin?
Yana da allergy ne, in ya sheƙa ko turare ne sai ba shi matsala.
To shikenan, ba damuwa. Mu je.
Yau mu je.
Amma dai Rayuwar nan dai dole sai an dinga kasan ita lafiya kiwon ta ake. Kiwon ta ake yi sosai, dole sai an zama very careful da wannan.
Lallai Fahad, ka tafka babban kuskure. Ai mutumin ƙauye da ya kama ka da laifin canza suna, gara ya kama ka da laifin sata.
Dan Allah faɗan mari.
Ai yanzu na tabbata yanzu duk motsinka a garin nan idon su yana kanka. Jira kawai suke ka tafka wani babban kuskure su kama ka da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kaga yanzu haka na san wasu daga cikinsu suna ma kallon ɓarawo.
Eh?
Wasu suna ma kallon 'yan ɗan fashi. Wasu suna ma kallon 'yan tada ƙayan baya wanda suka taho daga gabas ɗin nan.
Kai?
Kaga a cikin mutanen nan akwai waɗanda suke ma kallon masu garkuwa da mutane man gaya ma.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗamari, dan Allah ji kai ana maganan nan ko hasashen ka ne?
Fahad, ko na ji ko ban ji ba, ka sa a ranka wannan magana da na gaya maka gaskiya ne, haka take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yanzu to ɗan Mariya zan yi. Ina zan koma kenan?
Fahad.
Na?
Ko ni da kake gani ba dan kan na ƙaurace maka ka bar garin nan ba, ka je haka kawai a je a kama ka, ka dawo da jami'an tsaro ba, ka zo ka nuna ni su kama ni ba, da ko ni sai na ƙaurace maka.
Ya salam.
Saboda kada zargin da ake maka ni ma a fara min makamancin irinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yanzu ina zan koma kenan ɗan mari?
Inna lillahi wa inna.
In ƙara ma biredi? Kai. Ai alhamdulillah, wallahi sai yanzu hankali na ya kwanta da na ganka a zaune kana shan shayi.
Allah ko barista.
Kai, ai jiya ga baki ɗaya hankali na tashi na baya fa mutuwa za ka yi. Wallahi ban taɓa tunanin cewa za ka kawo yau ba.
To yanzu barista, ban da ku da kuke ganin rigingimu iri-iri kala-kala, wace mutuwa ce za ta ba ku tsoro?
Alhaji, kaffa ka manta nan gidan da muke zaune illegal muke zaune. Yanzu sa'a ce da ka mutu, ta ya za a fita da gawar?
Barista, duk irin hirar da muke da mutum in ya ɗauko zancen mutuwa shine zance mafi muni da bana san shi. Don haka ka ɗaga aya a wannan zancen. Kawai abin da yake gabana yanzu nake kuma matuƙar buri yanda za ka ɗauko min ɗana daɗi ka kawo shi in gan shi.
A'a, wannan ai mai sauƙi ne. Shi ma kuwa ba abin da yake so a duniya da ya wuce wannan. Dan jiya ma mun haɗu da shi akan hakan muka tattauna.
Alhamdulillah.
Na'am, ba wannan nake so in ji ba. Yanzu kana ina kuma a wani hali kake ciki?
Baba wallahi ina wani ƙauye na ɓuya, amma ina mai tabbatar maka ina cikin ƙoshin lafiya. Amma sai dai baba ina buƙatar addu'arka saboda mutanen ƙauyen nan sun fara saka zargi a kaina.
To tunda sun fara zargi a kanka, me amfanin ci gaba da zama a garin? Ka sauya waje mana, kar su zo su kama ka.
Eh to baba, ba wai sauya wurin ne ba na sanyi ba. Abun ne bai wuce guda ɗaya ba zuwa biyu. Yanzu idan na ce zan tashi in bar garin nan in koma wani gari, ban san da waye zan haɗu ba. Sannan kuma na biyu, yanzu idan na koma wani garin ban san tsawon wane lokaci zai ɗauke ni a garin ba. Saboda ni fa kaga baba ba zan taɓa dawowa garin nan ba in dai har ba na ji an ce Alhaji Sada ya dawo.
Kana da gaskiya, domin in ka dawo ba a ga Alhaji ba za a iya kama ka a madadinsa. Amma fa duk da haka akwai haɗari wajen ci gaba da zama cikin mutanen da suke zargin ka.
A'a baba, ni ba na gudun zargin su saboda ina mai tabbatar maka ko da kama ni suka yi kuwa yanzu to ba za su taɓa samun wani kayan laifi a tattare da ni ba. Ka gani? Ni ba abin da nake buƙata a wurinka illa kai min addu'a. Saboda baba ina cikin wani matsanancin hali a garin nan wallahi.
Addu'a kam ba sai ka ce a yi maka ba Fahad, domin a cikinsa muke. Dare da rana ba da aikin da ya wuce maka addu'a. In Allah da wannan damuwan da kake ciki ta kusan yankewa. Ka yi haƙuri Fahad.
To shikenan baba. Na gode. Allah ya saka da alheri baba. Na gode. Yawwa.
Daddy. Barista.
Alhaki ka cuci wane ka kuma cuci wance wai kai faharin kaɗa.
Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne ya kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,